Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
To masu sauraro, ga mu a cikin kashi na biyu na wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Sugar Mummies, wanda Ummu Afnan ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku mai suna Voice of Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan zai ba ku damar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora. Sai ku biyo mu masu sauraro. A shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda da gudu Nur ta je ta kama sa, ita bata san ma ciwon da yake ba, abu sai ka ce ɗan maye. Ya Ahmad, Lu ya yi da ido yana kallon ta, sak ya ga ta rikiɗe ta zamar masa Fauza a ƙwayar idonsa. Fauza, ba zan sha ba na ce. To me kake so in yi maka? Ke nike so, my love. Shiru Nur ta yi, anya ba wani abu Ahmad ya sha ba kuwa? Kafin ta dawo hayyacinta kawai ta ji an fincike hijabin jikinta ya farke ya faɗi ƙasa. Ya zaki zo wajena da wannan abu? Ƙanƙame jikinta ta yi da duk hannuwanta tana ja da baya yana binta har ya ƙure ta a bango. Waiwayawa ta yi ta ga ba matsera, kawai sai ta daddage ta fasa ihu. Hannunsa ya sa ya danne hannunta a jikin bango, ya sa haƙori ya yage wuyar rigarta, ai kuwa ta farke. Boturar rigar suka watse, sai ga halittarta a waje so masha Allah. Ƙara ta ƙwalla, ya Ahmad, zaka keta min haddina. Manna bakinsa yi a kan dukiyar ƙirjinta ya fara mulmule su. Yana lashewa da harshensa yana wani irin gurnani kamar damisa. Ta fara tsorata da lamarinsa, don haka ta ja bakinta ta yi shiru tana sauraron hukuncin Ubangiji a kanta. Taɗiye ta yi suka zube a ƙasan kafet ɗin. A wajen ya turmushe ta, dukansa ta soma yi iya ƙarfinta gami da cizo da yaƙushi. Bankare ta yi ta baya, ya mai da hannuwanta ya sa harshensa yana lashe ta tun daga sama har ƙasan cibiyarta. Yana kwalli da fuzi ɗinta ya ƙarasa susucewa. Harshensa ya ɗora a wajen amma ba ɗigon danshi, sai ma tururin hucin zafi da ke fitowa daga wajen. Ta kafe kaf, muryarta a dishe ihu take tana tuma. Muryarta san ba ta fita. Ga shi riƙon da ya yi mata ba na wasa ba ne. Ci gaba da su ɗan lungu da saƙon VG ɗinta ya ci gaba da yi. Sai da ya san inda ya takala sai ga ruwa na ɓulɓulowa, a hankali ya fara jiƙewa. Ƙarfi ya gwada mata ya danna mararsa a kan mararta, sannan ya yi mata wani wawan shiga wanda ko matarsa halaliyarsa ba zai mata haka ba. Ƙara ɗaya ta yi ta ɗauke wuta. Sai da ya turbuɗe bananarsa duka a ciki sannan ya fara thrusting yana nishi yana kiran sunan Fauzata. Ah, Fauzata, my love. Duk ko ina na jikinta ya ɗauki raɗaɗi, jikinta gaba ɗaya ya saki, ko ɗan yatsanta ba ta iya ɗagawa. Shi kam sukuwar doki yake yi a kanta yana mulmulan nonuwanta yana jajjan kan nipple ɗinta kamar zai tsinke su. Gaba ɗaya sun yi ja sun ɗauki raɗaɗi, ga ƙasanta ba sauƙi. Ya kwashe kusan minti 30 sai da ya fanshe duk haushinsa a kanta sannan ya yi releasing. Sannan ne ya fahimci irin aika-aikan da ya aikata. Kallo ɗaya ya mata ya ɓarke da kuka, da sauri ya mai da kayansa ya buɗe first aid ɗin Fauza. Ya nemi magunguna da ya dace, nan da nan ya mata allurai, ya gyara ta, ya saka mata jallabiyarsa. Ya shimfiɗe ta a gadonsa ya ɗaura mata ruwa a hannu. Sannan ne ya dawo ya naɗe kafet ɗin da ya yi jaga-jaga da jini, ya kai toilet ɗinsa ya jingine, ya yi wanka ya fito, ya shimfiɗa darduma ya zauna ya rabka tagumi yana kallon yadda numfashinta ke hawa yana sauka. Duk lissafinsa bai taɓa tunanin Nuratu still budurwa ba ce, amma yaya haka? Hawaye sosai yake gangarowa na tausayinta. Haka ta kasance da shi har asuba. Ya yi wanka ya fito ya tada sallah. Gwalai ta buɗe idonta ta ga halin da take ciki. Da ƙarfi ta fincike ruwan hannunta ta diro daga kan gadon. Yana cikin tahiya ya yi saurin idar da sallah, ya zo da wuri ya kamo hannunta da ke tararar da jini. Ke dakata, baki da lafiya. Fashewa ta yi da kuka. Allah ya isa ya Ahmad, ka cuce ni, ka ci amanar yadda da amanar da iyayena suka baka, Ubangiji ba zai barka ba. Shi kenan abin da mutanen ƙauyenmu suke faɗa a kaina yau ya tabbatar musu. To me ya rage na zama tantiriyar karuwa? Sai in lokaci yayi da zan amsa tallan su Hajiya Turai, mu je can mu ƙarasa gantalewar. Hannu ya ɗaga ya tsinke ta da wani bahagon mari. Take jini ya biyo ta hancinta, ƙara ta saki ta yi taga-taga kamar za ta kifa da baya, da sauri ya sa hannu ya taro ta ta faɗa jikinsa.
Maida ta kan gadon ya yi shimfiɗe ta, ya maida mata ruwan da ta cizge, ya tsaida haɓan da take yi. Sai da ya goge komai sannan ya kalle ta, "Ki kula, baki da lafiya. Sannan ina son abin da ya faru ni da ki ya zama sirri, kina ji na ko? In kika bari matata ta sani, sai na yanka ki, don ina son matata, ba za ki kashe min aure ba. Sannan kashedi na ƙarshe, kar in ƙara jin kalmar karo ya fito daga bakinki, bari hakki wani bankauren tunani, kina ji na?" Da sauri ta ɗaga masa kai tana wani irin shashshekar kuka, mummunar tsawa ya daka mata. "Shanye min kukan nan." Jinjina masa kai ta yi tana haɗiye kukan a hankali, ji kake tsit kamar ba halitta a wajen. Miƙewa ya kai bakin ƙofa ya juyo ya kalle ta. "Me kike son ci?" "Ba komai. Me zan girka miki as breakfast?" Ya sake tambayar ta yana fiddo mata da jajayen idonsa. Bakinta na rawa ta ce, "Tea." Bayan kamar minti 30 sai gashi ya dawo da tea da plantain. Ya yi disconnecting IV line ɗin, ya mayar da ita zaune yana bata a baki tana sha, ta gama tas ya bata magani. Ya shiga toilet ya haɗa mata ruwa mai zafi, ya zo ya taimaka mata ya kai ta toilet ɗin. Yana ƙoƙarin cire mata riga ta riƙe hannunsa. Wani mugun kallo ya watsa mata, kawai sai ta saki hannunsa. Haka tana kallo ya yi mata wanka, ya cuɗa ta, ya jira ta yi na tsarki, ya lulluɓo ta, ya dawo da ita ɗaki. A zaune ta yi sallah, ta idar ta rabka tagumi. Ba abin da take tunani sai irin ɗimbin zunubinta ta ɗiba daga jiya zuwa yau. A ce bayan fasikanci da ita ta gwale jiki namiji ya wanke ta tas, namijin da ba muharraminta ba. Hawaye ya shiga tsiyayo mata ido. Karfe 8 na safe ya sake dawowa ɗakin hannunsa da gasasshen nama a ɗan ƙaramin plate da glass cup na madara. Ajiyewa ya a gabanta yana kallonta. "My happiness." Rufe idonta ta yi kamar mai bacci. "Na san idon ki biyu kuma kina jina. Ki tausaya min ki ci abinci kafin antinki ta dawo ta gane wani abu ya faru." Wangala idonta ta yi cikin tashin hankali. "Ya Ahmad." "Na'am happiness." "Kar ka sake kirana da wannan suna. Ka adana shi, in matarka ta dawo ka kira ta da shi, ya maka amfani. Ita sunanta my love, ke kuma happiness. Ba fuffuka ya kamata ki ba. Tambaya ta ya kamata ki, mai yasa na kira ki da wannan suna?" Shiru ta yi bata tanka sa ba. "Nuratu, I'm sorry. Na yi miki kuskure. Allah ya sani. A jiyan nan ba da nufi na yi ba. Tsananin sha'awa ne ya rufe min ido. Nuratu, na daɗe ina fama da wannan larurar, matana ba ta da ƙarfin sha'awa. Tana da mugun raki, ba ta bari in samu gamsuwa da ita. Kullum ina tara sha'awa. Ki kalle ni, na kai ingarman namiji da nake buƙatar mace da za ta ɗauke min kewa, amma ban samu ba. Duk in kika ga na zo miki da buƙatuwata, ki sani a matse nake kuma Fauza ta hana ni ne. Abin mamaki, yau ɗaya na kusance ki ba a san ranki ba. Sai na ji duk abin nan da nake ɗoyaniya da shi a ƙasan marata ya kwaranye. Me kike gani da a san ranki na kusance ki? Babbar magana. Kin cancanci in kira ki da happiness saboda kin bani farin ciki, ke nutsuwa ta ce. Na gode ma Allah da na same ki a kamilalliyar mace, ni na so mahuda ki." Duk maganar da yake yi bata ɗago ta kalle sa ba sai a wannan karan. "Alfahari kake ka lalata min rayuwa." Bai ba ta amsa ba ya tura mata plate ɗin naman da ya gasa mata. "Ki ci abinci." "Ba na ci." Ɗago idon sai yana kallonta yana hura hanci. "Ki ci ko kar ki ci, ba shi zai hana in neme ki ba. Dan Bahaushe ma yana cewa garin daɗi." Bai ƙarasa ba ya miƙe ya fice yana jiyo gunjin kukanta, ransa na masa suya. "Sai yaushe zan kawo ƙarshen wannan kukan naki ne ni Ahmad?" Motarsa ya nufa, "Bari dai in je in nemo allura, na san yau akwai daru." Mai gadinsu ne ya zo da gudu yana kwasan gaisuwa. "Mr. Matthew, ya kake?" Sosa ƙeyaye ya ce, "Sir, jiya har cikin dare ina jin kukan small madam. Shine na ce in tambaya ko lafiya." Caɓa baki yankewa ta yi a kicin. Zaro ido ya kamar bai gamsu da amsar da ya bashi ba. "Sir, kuka ne fa kamar na wanda ake zanewa." "Mr. Man, gadin ƙofa aka ɗauke ka ko gadin mutanen gida?" "I'm sorry sir. Koma bakin aikinka. Sorry sir." Kano, Nigeria. Three Super Mamas. Zee Mama. Dukkansu mata ukun sun ɗauki shewar kiran sunanta, gami da haɗa hannu suna tafawa. "Gaskiya na faɗi, mu shirya mu fita mu je mu kama otal. Mun san yanzu ba mu da maza, mu yi ƙara'i sosai. Haba, zama a gida ba miji ba ƙwaƙƙwaran kwarto, ai ba zai yiwu ba. Uuu, Allah ya bar mana ke baby, kina wuta a ci uwar sabada." Duk miƙewa suka yi suka fara shiri cikin dogayen riguna fitted gown masu jikin roba.
Kowace ta ɗauki matsakaicin akwatinta ta watsa kaya kala uku. Zimama ta soka cover shoe mai asalin tsini, ta manna malafa hat a saman gashin kanta da ya sauko har gadon baya. Ita kuma Zuli Iron Lady ta matse cikin riga da siket, ta kafa ɗaurin gwargwaro, ta manna ƙaton baƙin tabarau. Sai ta ukunsu Karima Madam, bayan fitted gown ɗin da ta saka. Pickup ta manna a kanta, ta shafa jan baki, labbanta suka ɗau sheƙi. Haka suka ja akwatunansu suna yauƙi suka fito compound ɗin gidan. Direba yana zaune da mai gadi a kan dogon benci suna shan rake, suna sauraron rediyo ɗinsu, sai jin ƙaran takalma suka yi ana gangaro da akwatuna. Malam Lawan mai gadi kallon talla direba ya ɗan murmusa. "To fa, ga iyayen gidan naka nan, yau dai ina ganin tafiya za ku yi. Ha ha ha, wallahi kullum na fita da tsofaffin kilakin nan sai na ci dariya. Mutane duk kuna haran 60 amma kun mai da kanku 'yan yara, wannan lalacewar ina zaki da mu?" Bushewa da dariya Malam Lawan ya, "Je ka, kar su balbale kai yanzun nan, in ka dawo mazanta." Miƙewa Tallai ya kwasa da gudu parking spot ɗinsu gaban danƙarerriyar motar su ƙirar Prado, ya maza ya kunna motar ya bubbuɗe ta. Ya ciro tawul a cikin boot ya karkaɗe seat ɗin again. Daidai nan suka ƙaraso gaban motar, kowa ta coke da akwatinta a gaba. "Barkanku da fitowa iyayen gidana." Bai jira amsar su ba ya ɗebe akwatunan ya zuba a boot. Zimama mayyar gaban mota nan ta buɗe ta shiga, Zuli da Karima Madam suka shiga baya. Sai da ya fita gidan gaba ɗaya zai hau kwalta ya juya ya kalle su. "Ranku ya daɗe, ina muka nufa?" "Eh, ka kai mu otal mafi kyau da kasan matan birni da mazan yayi suna yawan zuwa. Let's catch some fun," cewar Zuli. Ita dai shegiyar gayin Karima Madam bata ce komai ba don ita ba ajinsu ba ce. Kawai tana biye musu ne tana tatsa aljihunsu. Suna shiga Zuli ta yi musu booking ɗakuna suka ajiye jakunkunansu. Karima Madam sauya kayanta ta yi zuwa wando bomb short, rabin cinya da 'yar shimi. Ta tsiyaye Star ɗin da ta sa aka kawo mata cikin odarsu a cikin glass cup tana sipping wisely. Ta kanga waya a kunne tana magana a nitse. "My daughter, kina ina ban ganki ba?" "Mommy, mommy, mommy sugar, wallahi mun shiga wani lecture ne, amma za mu fito nan da one hour. Ina nan zan taho miki da new babies." "Da gaske kike? Ba na son ƙwailaye fa, ina son wanda za su tara min gajiya a sosa ni da kyau." "Mommy, ba ki da matsala, ke dai kawai in mun zo ki jiƙa mu da 'ya'yan banki, shine zai riƙe miki su. Don alhazan birni sun buɗe musu ido ina gaya miki, amma fa sun iya cin duri ba ƙarya." Lashe leɓenta ta yi ta wani ja baki tana shan yaji tana lumshe ido. "Wayyo Allah daɗi, na ƙosa my baby. Ku same ni a J Hotel room 12, ba na son African time please." Tana magana tana ɗage rigarta tana shafa ƙasan cibiyarta tana wani irin miƙa kamar mai jin bacci. "My mommy, my sugar, muna nan tahowa. Sai kun zo my daughter." Ta wulla mata kiss ta cikin wayar. Sai da ta gama wayar ta ƙara ɗaukan cup ɗin giya ɗin ta ɗan kora. Ta ɗago lumsassun idonta ta kalli Zimama da Zuli da suke danna sakwara da miyar egushi ya sha pomo, ganda da beef namansa. "Guys, na kira mana zafafan 'yan matan da za su taya mu enjoy life ɗinmu. Don haka ku shirya, suna tahowa nan da awa guda." Zimama turo baki ta, "Gaskiya yau ina so ne in ciyo. Ba na son mace ta saka min yatsu, baya taɓo min makuran daɗin. Bar ni in je in nemo shege mai dogon sanda ya zungura min almara in ji daɗi na. In ya so in ya gama in yi till down da 'yan matan naki." Fashewa da dariya suka yi, wai till down kamar wacce ta je party. "Ke fazi za a yi 'yar bura uba da ki in kika sake sanin gari." "A'a, bar ni in ci zamani na, daga duniya sai Abuja. Kuɗi an mutu an bar min, in ban musu cin fata-fata ba wasu banza ne za su ci." "Kina da gaskiyarki 'yan mata na, ku ji daɗin ku." Karima Madam ta faɗa tana ƙwarara mata gwiwa. Tana kallon su suka gama cin swallow ɗin suka ƙara jin sun yi nauyi. Kowa ta je ta sheƙo wanka suka bulbula turare, kowa ta aza malafa a kai kamar ƙanwar Elizabeth. "To za mu je miƙe ƙafa, za ki bi mu ne ko ana nan ana fama da kayan maye?" Walai Madam Karima ta yi da ido, baƙina suna hanya, sai kun dawo. Tafiya suke suna yarfa hannu, they are so odd a wajen kowace fuskarta da manya-manyan tabarau. San ba su iya ganin abu daga nesa, amma a haka ji suke ba wani shege. Ta bayan otal ɗin suka kewaya, da yake rana ta take ba kowa a wajen swimming pool ɗin. "Wow, ga rafin bature," cewar Zimama. "Ke, swimming pool sunan shi, ko za mu shige mu ɗan yi iyo ko? To ya ake yi?"
Ni ma dai ban iya ba, bari mu tsahirta, in mun samu wanda ya iya sai ya koya mana. Suna nan tsaye sai ga wani matashi fari da shi ɗan shalala, bai da jiki, ya gingima Bluetooth a ka. Yana tafiya yana ƙwambo. Cikin yauƙi suka tunkare sa. "Hey handsome." Tsayawa yana kallon su. "Sannu ko? Oh fine boy, muna ɗan so mu yi swimming ne a can, mun ganka kayi kalan 'yan birni. Ni suna na Abu, amma za ka iya kirana da Zimama. Ga ƙawata kuma Zulai, za ka iya kiranta da Iron Lady." Tafa hannu ya yi, "Wow, nice to meet you, lovely. Ni kuma suna na Ƙura Daɗi." Ya miƙa musu hannu don su gaisa. Wai ga suka yi suka kalli junansu suka tafa kamar 'yan matan amare. "Wow, ka ji wani suna dai, Ƙura Daɗi. Lalle na fito a sa'a. Dama ni ko da na ganka lange-lange ɗin nan na san za ka yi babban inji." Murmushi ya yi irin na shahararrun maza. Yana ɗan kautar da kai kamar mai jin kunya. A sakalce ya ce, "Wayyo, harka da manyan mata akwai daɗi. Kin ga har sun gane ni. Wallahi har kun sa na ji kunyar ku." "Aha, Ƙura Daɗi, kar ka yi mana baƙin ciki mana. Ai sai mu jone da kai, mu ma ka ƙure mana daɗin." Bakin pool ɗin ya kai su, ya tuɓe kayansa yana nuna musu ta yadda ake shiga zuwa yadda ake iyo ɗin. Sai da ya tabbatar sun gane sannan ya fito yana kallon su. "To wa za ta fara? Kai dai ka fara." Bai koyi gardama ba, daga bakin wajen da suke tsaye bai bi ta inda ake takawa a shiga ba, kawai suka ga yayi tsalle ya tsunduma ya fara iyo. Tafi suka fara masa da hannu rap rap. Iyo yake yana watso musu ruwa yana nuna Inna Abu da yatsa irin ta biyo shi su yi tare ɗin nan. Zimama jikinta har maziri yake, ta ƙosa ta burge ita ma. A yanda take kuwa har da malafan kanta ta daka tsalle ta tsunduma cikin ruwan. Habawa, tana faɗawa ta saki nauyinta, jiri ya fara ɗibanta, ta soma nutsewa, malafar kanta ta soma yawo a saman ruwa. Can ɓangaren Ahmad kuwa, yana fita gidan wayar Fauza ta shigo wayarsa. Yana kallon screen ɗin sai da gabansa ya faɗi. Sai da ya yi kokawa da ƙirjinsa kana ya ɗaga yana saita kansa. "Hello my, yes love, ya jikinka?" Lanƙwashe murya ya, "Love, akwai ciwo amma ana jarumtar maza. How was the football?" Caɓa baki ta, "Ina ta lafiyarka, wake ta wani game. Ai ina jin ban samun ka a waya, kasa sukuni ne a 360 na wuto airport." Ruɗewa ya fara inda inda, "No, na fa warke, ki zaman ki, ba sai kin dawo ba." "Bad luck, to karewa a jirgi na kalli game ɗin. And so fortunate mun ci 3-0, amma ba za a yi celebrating da ni ba, yanzu haka mun shigo Japan. Za ka iya zuwa ka ɗauke ni ko in biyo taxi?" Zaro ido waje ya fara rawar baki, "Love, are you kidding? Wasa kuma, lafiyarka ta fiye min komai, love." Cire wayar ya a kunnensa yana ƙara kallon screen ɗin wayar tasa, tabbas nambar ta Japan ne ba na Ingila ba. Wani iska mai zafi ya hure, shikenan, on my way. Yana jin ta ta ɗaga numfashi alamar za ta yi magana, ya yi maza ya katse wayar. Samun gefen hanya ya kashe wayar yana tunanin mafita, shikenan ba zai sake cin Nuratu ba kenan. Kai ina. Yana isa airport ɗin, reception ya wuce yana waige-waige. Ganin ba mai kama da ita ya sa ya wuce har terminal ɗin filin jirgin. Daidai jirgin su Fauza na daidaita a sararin filin wajen. Jaɓa baki ya daidai sanda aka buɗe ƙofar jirgin. Yana tsaye har ta fito ta cin masa, runguma ta masa mai kyau, "Oyoyo my world, na yi kewarka sosai." Zare ta a jikinsa yi, "Kin san dai bani da lafiya, mu je mota ko?" Ga lalatai da baki cikin mamaki, amma shi bai ma san tana yi ba, ya yi gaba abinsa. A mota ta same sa ya kunna yana jiran isowarta. Tana shiga ya tada suka tafi. Ta tsargu sosai, sai dai da yake tana da wayo haka ta ta hilatarsa, sai da ya saki jiki da ita suka fara hira. Sam ya manta da damuwar kewan Nuratu da zai yi, suka koma shagalinsu tana gaya masa yadda ƙwallon ya tafi. Zimama kuwa filet ta yi a cikin ruwan, hannayenta kaɗai ake iya hangowa suna wutsul-wutsul a sama, tana aniyar nutsewa gaba ɗaya. Ihu Zuli ta fasa tana kururuwan neman ɗauki. Haka yi alerting ma'aikatan da suke kula da pool ɗin, da sauri suka ɗauko life buoy. Kewayayyen abu mai kama da tayan keke an cika sa da iska. Suka ɗaura mai igiya suka wulla a cikin ruwan. Haka ya sarƙafo hannunta, wasu kuma suka faɗa cikin ruwan, su da Ƙura Daɗi suka cicciɓo muguwa aka jawo ta waje. A bakin gaɓa aka ajiye ta ana danna mata ciki, ruwa yana fita ta hanci da baki. Da yake bata sha ruwa sosai ba, nan da nan ta wartsake ta miƙe tana zazzara ido. Nan da nan drawing service ɗin suka bata kaya warm ta saka. Zulai da Ƙura Daɗi suka kamo ta zuwa ɗakinsu.
Karima Madam na kishingiɗe, 'yan mata na yi mata tausa, sai dai suka ji an turo ƙofa. "A gyara, a gyara, a shigo da ita, bismillah." Wani juyi Karima Madam ta yi tana wawuran hula ta maka a tsakiyar kai, ta watsa hannayenta duka a ƙirji ta doke su da ƙarfin gaske. "Lafiya?" Abinda Karima Madam ta fara tambaya kenan cikin tashin hankali daidai sanda aka shigo da Zimama. Wallahi nitsewa ta yi a ruwa, Allah ne ya tsaga tana da rabon shan ruwa. Komawa ta yi ta zauna tana lumshe ido, "Wash, karki so ki ji firgitar da na yi, da na ji ana a gyara a shigo da ita. Na ɗauka gawa za a shigo da shi wallahi." "Allah sarki, to ba gawa ba ne, Abu ce, kin ji ko? Wato har fatan mutuwa kike mu, ke ce nan za ki mutu ki bar ni. Allah dai ya bada haƙuri. Garin yaya, a swimming pool ɗin ne kika faɗa?" Ta tambaye ta suna gimtse dariya ita da 'yan matanta. Ƙura Daɗi kam a bakin ƙofa ya dogare, tunda ya ƙyalla ido ya ga manyan cinya ya ji ransa ya biya, da sauri ya haɗiye yawu muƙut. Wani kaya sai amale, kaga cinyarsa maganin mai haɗama. Abin da yake rayawa a ransa kenan. Ware ido Zimama ta, "Ni dai an bar min bakona a waje, kaji Ƙura Daɗi, shigo." Sai sannan suka lura da shi. A tare Karima Madam da 'yan matan suka haɗa baki wajen cewa, "Ƙura Daɗi kuma kamar wani ɗan bori, jiyan da yake raba ido kamar ɗan daudu." Ɗaga musu hannu ya yi, "A bayan Allah kar ku tijara ni daga taimako, hajiyar Allah, Allah ya ƙara lafiya, na yi nan." Tsidik Abu ta miƙe kamar ba mai jinya ba, "Ina za ka? Ai ƙafa na ƙafarka kaji, ka yi haƙuri." Ta bi bayan shi tana rarrashinsa, ita ma Zulai miƙewa ta yi za ta bi bayansu. "Ke ma wannan jaririn za ki bi? Ke Karima, wannan da kike gani da ganinsa ƙwararre ne, ni ma gwara in je ya ƙaiƙaya min kar a yi babu ni." Zimama da Zulai suna fita suka bushe da dariya. "Gidadawa kawai, kin ji dota jamuci." Ta yi magana tana kwaɓa bum short ɗin jikinta, matsakaiciyar budurwar da kina ganinta kin ga 'yar Islamiyya da bata fi 21 years ba. Ta ninke zumbulelen hijabinta har ƙasa ta ɗora jakarta a saman kansa. Sai ga ta da waɗansu shaiɗanun kaya kamar mai shirin tarbar miji. Kallon abokanta ta yi, "Zakiya, bari mu fara da Hajiya kafin su dawo." Ba su ce mata komai ba, duk su biyun sun tasa tukunyan shisha a gaba sai zuƙa suke, hayaƙi na tuttuɗo musu har ta kunne. Zuwa ta yi gaban Hajiya ta saka hannuwanta a tsakankanin cinyoyinta. Ta saita gefe guda ta maka ma gefen cinyar dukan wasa. Wani nishi Madam Karima ta saki da sauri ta gwala cinyoyinta. Sai ta ga tafkeken duri mai ɗauke da kwantaccen gashi yayi nare-nare da alamar zufa a ƙofar mahudan gashin. Yatsunta biyar ta maka a kan faffaɗan durin nata, sannan ta gangara da yatsanta na tsakiya cikin VG ɗin. Ai kuwa tana jefawa ta ji ya lume a cikin wani dausayi mai ruwan gaske ga ɗumi. Cakalkali ta shiga yi da yatsarta tana motsa shi da sauri da sauri. Ji ta yi kamar ta soka yatsanta a wani irin lambu ma'abocin danshin ruwa mai lulluɓe da ciyawa. Sosai gashin VG ɗinta ya ƙara mata jin ƙaimi wajen tafiyar. Ci gaba da soka yatsun biyu ta yi cikin durinta tana ɗan ɗago babban yatsanta sama tana shafo saman kaciyarta. Wani gantsarewa Karima ta yi da sauri ta riƙe hannun Dota, "Wayyo Dota, daɗi. Ah, wash." Janye hannunta ciki ta yi a hankali ta luma yatsun da ta ciro daga tsuliyar ta saka a baki tana tsotsa. Haka ta kafe Karima da ido ta ɗare kan cinyarta ta zauna ta janye rigar Hajiyar. Wasu manyan nonuwa ƙosassu suka zubo har ciki masu manyan kawuna brown. "Ah, oh my God, Mommy, zan sha nono." Ta yi magana a sakalce tana turo baki. Kash, mai sauraro, nan za mu tsaya a shirinmu na yau. Sai ku tare mu a shirinmu na gaba inda za mu ɗora a kashi na uku cikin wannan littafin naku mai faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da ilmantarwa mai suna Sugar Mummies, wanda Umma Afnan ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku mai suna Voice of Hausa Novels. Bye!
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.